To, kamar yadda muka yi alkawari cewa lallai idan masu tallata Muslim Muslim ticket ba su ji kunyar fitowa suna tallatawa ba, muka ce to mu ba za mu ji kunyar fitowa mu mai musu da martani daidai abin da suka faɗa ba. Idan ba manta ba, mun faɗi wannan a lokacin da aka taso maganar zanga-zanga, domin a lokacin akwai malaman da ko shakka babu kun sani, wato mun ga kafarsu tana yin rawa, kuma mun ga da alama gaba kaɗan za su fito suna dagewa akan tallata wannan tafiya. To kuma yau da kullum ta tabbatar da haka. Abin da ya sa na ce yau da kullum ta tabbatar da haka, yanzu an wayi gari su Malam Sani Yahaya da 'yan group ɗinsu, ko in ce da 'yan group ɗinsa, kusan yanzu maganar da ake kullum ba su da magana sai tallata wannan ticket ɗin wanda aka zalunci mutane a kansa. To na farko, kafin na zo magana kan ticket ɗin na Muslim Muslim ɗin, tunda mu dama da muka ce da mun sani da ba mu zaɓi Tinubu da Shettima a matsayin su ne za su jagoranci Muslim Muslim ticket ba, shugaban ƙasa da mataimaki, muka ce da mun sani ba mu kam an kafurta mu dama an ce mun yi ridda. Kuma yau ɗin nan zan mai da martani akan wanda suka ce mun yi ridda. Da farko, kafin na zo kansu, akwai maganar da Malam Sani ya faɗa can a baya lokacin da Tinubu ya ƙara kuɗin mai, wanda ya fito yake cewa Tinubu bai sani ba, har muka ɗan mai masa da martani, muka ce bai kamata shi kamar sai wannan ba. To yanzu ya fito, duk da gaskiyar da mutane suka gaya masa, har cikin abokansa sun gaya masa gaskiya, amma bai regret ba. Abinda ba yake cewa shi abinda yake ganin ma abinda ya kawai daidai yayi, ba wani laifi da yayi, ba wani ba daidai ba da yayi, duka shaci faɗin da yayi. Da ya fito yake cewa Tinubu bai sani ba, ya ƙoƙari yake ƙara tabbatar da maganarsa. To na farko abinda nake so in faɗa masa shine ya manta shine yake fitowa fa a gurin karatunsa yake cewa yana waya da Tinubu. Idan yana son ganin Tinubu, waya suke, in ji shi ba in ji ni ba. In yayi waya, Tinubu ya aiko da jirgi shu a ɗauke shi. Kai kana jin maganar ma ka san shi wannan ya riga ma ya ruɗe. Tinubu ya aiko da jirgi shu, minti 15 ko 40 ko 30 an kai shi Abuja, an da shi garinsu. Ni ba ni na faɗa ba, shi ke faɗa. Tinubu na aiko da jirgi ya shiga. To dan girman Allah, in dai wannan malamin ba wataƙila gigin tsufa ya kama shi ba, ya riga ya ruɗe duka, ya manta ya faɗa wancan maganar cewa suna waya da Tinubu. Me yasa lokacin da ya ji labarin an ƙara kuɗin mai bai kira Tinubu a waya ba, tunda ai suna waya? Kaga wannan shi yake nuna tunda kuna waya da Tinubu, shi yake nuna kun yi waya, Tinubu ya tabbatar maka shi ya ƙara kuɗi, ka fito don kare shi, domin kai kace kuna yi. Amma yanzu ka fito kana yin, ba zan ce borin kunya ba, tunda kar aka kamar na yi babbar rashin kunya, amma abin da kai yayi kama da borin kunya a yanzu. Saboda me? Saboda ka ce wai kai ma wai a BBC ka ji da NTA da Daily Trust. Dan girman Allah ka ji wannan ba. To shikenan, in duka a nan gurin ka ji cewa Tinubu ba hannunsa, kawai sai ka tashi baka yi bincike ba kake yaɗawa. Ina ka bar ayar "In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin"? Ina ka bar wannan ayar? Kurin da ka ji labari yanzu, dan girman Allah, a ƙarƙashin tafsirin wannan aya din, yanzu dan girman Allah, da BBC da NTA, dan Allah ba za su ɗauki matsayin fasikun ba? Kai fa, kai a cikin malaman ma kai jagora ne, jagoran tafiya ne gaba ɗaya, ba kuma ƙaramin jagora ba kamar yadda 'yan ɓangaren ka suke kallon ka. Kuma a cikin malamai da ake irgawa a Najeriya, kamar in ban yi kuskuren fahimta ba, kamar kai ma kana ciki, kuma na addinin Musulunci, ba wai malaman Turanci ba. Amma a haka kai bayan ka yi fata-fata da ayoyin da suka ja kunne akan mutum kar ya faɗa abin da bai da ilimi akai, kuma sannan yau ka zo ka ƙara bulo ka take abinka. Me kai? Domin ka zo ka ce wai kai ma a BBC ka ji da Daily Trust, amma ba a zage su ba, kai an zage ka. Yo ai su BBC da Daily Trust da sauran kafafen watsa labarai, su labari suka ɗauko. Dama su waɗannan ba su a layin mutanen da ake ganin su suna da kima irin taka ta malinta, ba su sa rigar malinta ba. Saboda haka in suka bada labari, dama kafin mutum ya yadda ya tabbatar, sai ya bincika, sai ya tabbatar da abin da suka faɗa gaskiya ne sannan ya yadda. Amma kai labarinka in ya fito daga bakinka, abin da ake tsammani ka tace, ka bincika a matsayinka na malami sannan zaka faɗa. Amma ka manta da ayar "In ja'akum fasiqun" kamar yadda na kawo, kai ka zo ka watsa labarinka, kuma yanzu kana son wai ka kare kanka. Wallahi baka karu ba, baka karu ba. Ga ayar nan ƙara tona maka. Allah ya ce idan irin waɗannan labaran sun zo ku bincika. Kai da kace waya da shugaban ƙasa, Baka kira shi ba, kai ka ce mana kana yin waya da shi, ya sa a ɗauko ka a jirgi. Duk da yana Cana, sai ka kira shi a waya. Ko wayarsa ba ta zuwa tunda a Cana yake. Kai fa yanzu matsayin ka gurin shugaban ƙasa, ina jin Kashim Shettima ne kawai ya fi ka matsayi. Shi kadai ne watakila kai ko Kashim in yana son ganin shugaban ƙasa, kai kana son ganin shugaban ƙasa a yanzu, wallahi za ka riga Kashim ganin shugaban ƙasa a matsayinsa ne shi mataimakin shugaban ƙasa, domin shugaban ƙasa ya fi ganin kimar ka akan Kashim Shettima. Amma baka kira shugaban ƙasa ka tambaye shi ba shi ya ƙara kuɗin mai ko bai shi ba shi ya ƙara ba, ko kuma a'a, kun yi waya ya gaya maka shi ya ƙara, kana kare shi. Wannan kurin shi ne gaskiyar magana, domin kuna waya. Kuma in labarin BBC ne, ka san ayar "in ja'akum fasiqun", amma ba kai amfani da ita ba, kai abinka ka kawo kai abinka da kundin ka. Saboda haka mu ba za mu fasa gaya muku ba. Ya rage naku ku ji tsoron Allah, ku gyara, ku daina irin wannan barbara. Saboda me? Saboda kuna zubar mana da mutuncin addini kai tsaye. Wallahi kuna zubar mana da mutuncin addini a tsakiyar kwalta. Wallahi dole sai mun faɗa muku wannan kenan. Abu na gaba, ka tobara ta biyu da kuka yi da kai da mutanenka da suke goya maka baya, kun ce mu da muka ce da mun sani ba mu zaɓi Tinubu ba a ƙarƙashin Muslim Muslim ticket. Da muka yi tallan muka yi zaɓe shi mu, yanzu mun zo mun ce da mun kun ce mun bar musulunci, mun kafirta ko mun yi ridda. To dama kalmar kafirci a biyun ɗaya take. Wanda duk ya ce maka kafiri, to ko dai ya zama tabbas kai ɗin kafiri ne, ko kuma ya zama cewa kafircin ya koma kansa. Wannan ka'idar ke. Abin da ya sa na kawo wannan, naga kuna faɗan kalmar, na zata da wasa ne. Naga ko da yaushe kun tashi magana kuna ce Muslim Muslim, mu ɗan makiyan musulun. Wato kai abinda ma yanzu kake ƙoƙarin jona mutane shine duk wanda ya ce baya son Tinubu, wai musulunci ne baya so. Yanzu dan Allah, Tinubu musulunci ne shi Tinubu? Kai fa yanzu ko addu'a na ce maka Allah sa musuluncin ka ya zama irin na Tinubu, wallahi baka addu'a na ma, wallahi ban maka barar addu'a ba. Na ce Allah ya sa musuluncin ka, Malam Sani ya zama irin na Tinubu, wallahi zaka ce na ci fuskar ka. Domin Tinubu ne yake da mata Kirista, 'ya'yansa guda biyar ko shida duka su ma Kiristoci duka. Bai iya yin wani abin arziki a musulunci wanda ɗansa guda ɗaya zai kwaikwaya shi ma ya musulunta ba. Duka 'ya'yansa sun bi matar. Yanzu na ce ana sa musulunci ka, sannan jama'a suna zargin ba ma zai iya kafatiya ba duka a cikin wannan damejin. Yanzu na ce ana sa musuluncin ka zama irin nasa, kaga na ci maka fuska. Amma kake kallon mutane kana cewa in mutum ya ce wai baya yin Tinubu, wai musulunci ya ma fita daga musulunci, musulunci ne ke ki. Wannan wani irin damage ne? Bara an tafi da to the point, tunda kun kafirta mu, bara mu gani haka ne. Na farko, wannan abun da ya faru na zaɓen nan da aka yi, babu wanda yake musun, in dai musulmin kirki ne, in ko da malami ne, babu wanda yake musun cewa an yaudari musulunci da musulmai a kansa. Domin abin da aka gaya musulmai akan ticket ɗin nan a farko ba haka ne musulmai suka tsammata ba. Abin da zan faɗa kai shine abin da aka yi ɗin nan, abin da waɗanda muka zaɓa ƙarƙashin wannan tikitin, abin da suka yi wa addinin musulunci, suka yi wa musulmai, yayi kama da irin abin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya yi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ka san haka, domin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ibn Ubay ko ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikai na zamanin Annabi, shugaban munafikan duniya, kuma ba annifaqul asgar ba, annifaqul akbar, babban munafincin da ke fidda mutum daga musulunci. Wannan shugaban munafikan, abin da ya wannan zamanin da ya zo yana ne, da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, ya ga Annabi ya danne masa lamba, shugabancinsa ya kubuce masa, saboda yanzu ga babban shugaba shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai yayi dabara, ya ga to bara ya fice ƙarƙashin rigar musulunci saboda ya samu shugabanci. Tinubu me yayi? Tinubu da shi da Shatima sun fake ƙarƙashin rigar musulunci don su samu musulunci, don su samu kai mulki. Ƙarƙashin musulunci suka shiga don su yi me? Don su samu shugabancin Najeriya. Kuma suka samu. Da suka samu, abu na farko da suka fara wa 'yan Najeriya ko musulmai da suka zaɓe su, wanda yake nuna cewa ba musulunci suka nufata ba, shi ne akwai kalaman da Kashim ya fara yi. Kashim Shettima, kalamansa na farko waɗanda suka wanda ya ɓata musulmai rai, lokacin da za a zaɓi Akpabio a matsayinsa na shugaban majalisar dattawa, a matsayinsa na president Senate, abinda Shatima ya faɗa kowa ya ji. Ya ce shirin da suka yi a yanzu, da su zaɓi musulmi gangariya a wannan kujerar, gwara su zaɓi Kirista ko da damage ne. Ai haka ya faɗa. A gwamnatin da musulmai ne suka dangula mata ƙuri'a, ita aka fara wannan damejin a farko. Daga lokacin musulmai suka gano cewa ashe ƙarya ake, ba addini akan ko da haka ake son ya kamata a fito a gaya musulmai wannan magana. Daga baya jagororin tafiyar da Kiristoci suka dinga nuna cewa ba sa tare da su, me suka ce? Suka ce su kwantar da hankalinsu, ba fa musuluncin za a yi ba ƙarara, a'a.
An zo an yi wannan tafiyar ne saboda kurin a ci zaɓe, kada su yi tsammanin addinin aka zo don a yi. Haka suka faɗa, ba mu ne muka faɗa ba. To wanda ya fake da rigar musulunci ya samu abin da yake so, ya fito duniya ke gaya duniya ba fa an yi ne don a ci zaɓe kurin, ba addinin aka nufata ba. Wannan ba a munafunci mutane ba? Shi yasa Allah subhanahu wataala cikin Alkur'ani kai tsaye, tunda ku kun kana ku ba reference, Allah ya ce: "Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin." Allah ya ce: "Yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun." Allah ya ce: "Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun." Allah ya ce: "Ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana sufaha. Ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Wa idha laqul ladina amanu qalu amanna wa idha khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa kanu muhtadin." Iyanan kurin in aka tsaya, babu ayar da na kawo, babu ayoyin da na kawo, waɗannan ayoyin, wallahi babu aya guda ɗaya wacce waɗannan mutanen ba su siffanta da ita ba. Aya guda ɗaya babu. Na farko, su kan sun yi kalmar shahada, ba mu ce ba su ba, amma me? Kowa ya sani musuluncinsu ba irin na gangariyar musulmai ba ne. Waɗannan mutane ba irinsa ba ne. Kuma musamman tiket ɗin nan da aka yi na Muslim Muslim, shi ya karasa tona asirin mai manufarsu akan musulman da suka zaɓe su. Saboda haka suka zo suka yi da abin da suka ga dama, suka yi amfani da ƙuri'an musulmai, daga baya suka zo suka gallaza musulman kuma. Shi yasa Allah ya ce irin waɗannan ba muminai ba ne ba, kwata-kwata ba muminan kirki ba ne. A tsammanin su, yukhadi'una, suna tsammanin za su iya yaudarar Allah a wannan tiket din. Za a yi amfani da musulunci a yaudar Allah a abin da suke tsammani ke, ba su isa ba. Sannan suna tsammanin za su yaudar Allah da muminai. To ko mu ba a isa a yaudare mu ba, bare a yaudar Allah. Shi yasa muka gane yaudaran mu za a yi, muka dawo muka ce mun daina, kuma ba za mu sake wannan tallata wannan tiket din ba. Kuma duk wanda ya tallata shi, za mu felle shi da maganar mu, za mu ce ƙarya ce, kar a yi. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ba da irin su baki da baki. Saboda haka Allah ya ce: "Wa ma yakhda'una illa anfusahum." Ba suna so su yaudar Allah a tsammanin su da muminai, kuma ba kowa suke yaudara ba, kansu da kansu suke yaudara, domin mun gane ƙarya ce, yaudara ake so a yi. Allah ya ce: "Wa idza qila lahum aminu wa idza qila lahum la tufsidu fil ard." In an ce kar ku yi barkar su barna a bayan ƙasa, ba su kawo wancan ka'idojin da suka je suka ɗauko na ƴan kwakule ba a zo da shi ba a ƙarƙashin tiket ɗin Muslim Muslim ɗin fa da aka zaɓe su ba. Aka je aka kawo dokar ƴan luwaɗi da ƴan maɗigo, ko ƙarya aka musu. Malamai suka je suka ce: "La tufsidu fil ard, kar wannan barna ne, kar ku yi." Me suka ce malamai? Ai ca suka ce wai su ba masu barna ba ne ba, wai wannan abun ba barna ba ne, babu ma dokar ba ai ba. Dan gidan Gumi, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ce an turo masa abun, takardar an turo masa ita, ya gani, ya ce a haka a rubuce bai gani ba, ya ce amma wallahi a ta ƙarƙashin ƙasa akwai maganar maɗigo da luwaɗi a wannan tiket ɗin da aka zaɓo mutanen nan. Kuma malamai babu irin abin da ba a faɗa kan mumbari ba, dokar wannan dokar ba a yarda da ita ba, amma suka ce sai sun yi. Ai abin da za su yi kurin za a kan Najeriya ci gaba ne. Haka suka faɗa fa, suka ce su wai masu gyara ne. Haka idan malamai suka hau mumbari suka yi musu wa'azi, suka ce ku yi imani, ku ji tsoron Allah, ai shi ne ma aminu kama amanan nasu, ku ji tsoron Allah mana irin yadda masu mulki suke jin tsoron Allah. Zamanin su sai na Umar, sai na waye, me suke cewa? In an ce su ji tsoron Allah, ai ku yi kaza, ku yi kaza. In an ce la tufsidu fil ard, in an ce musu lalle ga abin da ya kamata ku yi, ba za su yarda su yi ba. Za su nuna cewa kurin su akan daidai suke, su abin da suke ɗin nan daidai ne, kuma ba za su canza ba. Haka sun cuci, sun zalunci, an danna mutane, an sa su a cikin bala'i na halin tsadar rayuwa. An je an kawo musu waccan takardar da nake magana akan ta, ita ma an zo an kakaba, an ce babu waccan ka'idodin a ciki, kuma ƙarya ne. Amma duka an musu wa'azi, amma ba su ba. Sannan idan suka je suka haɗu da waɗanda suke ba musulmi ba, ƙiri-ƙiri ma suna bayyana, ba ma sai a ɓoye ba.
Idan waɗanda ba musulmi ba suka ce wannan gwamnatin ta musulmi ce, sai su ce a'a, ba ta musulmi ba ce, ai mun yi wa musulmi waccan dabara ne don mu ci zaɓe. Ba gaske cewa ba? Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum. In suka je gurin waɗanda ba musulmi ba, sai su ce suna tare da su. In sun zo gurin mu kuma su ce wai mu nasu ne. In sun zo neman ƙuri'a mu su ce mu nasu ne. Idan mun zaɓe su sun zama shugabanni, sai su koma gurin waɗanda ba musulmai ba, har da na ƙasashen da ba Najeriya ba. Dan ina maganar waɗanda ba musulmai ba, ina nufin na ƙasashen waje, Faransa, America da sauransu. In sun je can suna tare da waɗancan, domin tsare-tsaren su ne ake ɗaukowa a kawo a gallaza 'yan Najeriya. Wannan shine tsarin da ake yi, shine tsarin da su Sani Yahaya Jingir suke karewa. Duka abin da nake faɗa, ayoyin da nake kawo, a ɗora su a sikeli, a ɗora abubuwan da su suka yi, a ɗora abubuwan da suke a yanzu. Mu da aka ce mu mun yi ridda, da su da suke wancan, da mu da aka yi mana wannan riddar da ake cewa mun yi, muna son a kawo mana ayoyi da hadisan da ya tabbata mu mun yi ridda. In kuma ba haka ba, mu ga inda muka gashi, ga dalilan mu fara kawo, kuma wallahi 1 ne bisa 10 na dalilan da za mu yi ta kawo muku. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza kalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah ya ce ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda. Irin waɗannan mutanen, Allah ya ce su ne waɗanda suka sayi shiriya da bata. Kiri-kiri kana malami, kana ji kana gani, ka sai shiriya da bata. Allah ya ce fa ma rabihat tijaratuhum, wallahi cinikin ku bai riba ba. Saboda me? Saboda ba ku zama shiryayyu ba a wannan hanyar. Dan wannan ka ba hanyar shirya bace ba. Har wani a wannan damejin yazo yana kare wa'innan mutanen. Ka zo kana kafirta mu saboda mun ce mun daina talla, mun daina tafiya. To da mu da kai, kai ga irin halayen nasu Abdullahi ibn Ubay, ko ga irin halayen nasu Ubay ibn Salul. A auna a sikeli a ga irin halayen waɗanda aka zaɓa ƙarƙashin wannan tiket ɗin, a gani sun yi irin abin da yi. In sun yi irin abin da yake nan, kaga abin da ya same shi ya same su kenan. In kuma ba su yi ba, shi kenan. Amma duka abubuwan da ake zargi, ba a yaudari musulman ba, ba a yi amfani da musulunci aka ci zaɓen, aka zo aka ce ai an yi amfani da musulman ne don a ci zaɓe kawai, ba musuluncin aka nufata ba a yi ba. Ba a kawo barna cikin gwamnatin ba. Malamai suka tashi suka ce wannan barna ce, ma ɗigo ne, luwaɗi ne, Allah ya tsine wannan. Amma aka yi kifin furfus, aka yadda, aka ce gyara ne ma ake son a yi. Ba a gallaza kai. Wallahi sun matallahi, tun da ake gwamnati ba a yi gwamnatin da ta destroying na musulunci irin wannan gwamnatin ba. Domin da yawa daga cikin waɗanda ba musulmai ba, waɗanda suke ɗan sha'awar musulunci ma, wallahi da yawa wasu sun daina. Saboda me? Saboda suna ganin an yi amfani da musulunci an sa su a cikin bala'i. Kuma haka ne, ba ƙarya bane ba. Mutanen da suka yi amfani da addinin musulunci suka sa mutane a masifa, su ne za a ci gaba da rakawa saboda tsabar kin Allah, saboda tsabar kin Allah da kin gaskiya. Ba wanda ya isa mu ci gaba da raka shi a haka. Kuma ba mutumin da ya isa ya amfani da musulunci ya ci mutunci, ya amfani da musulmai da musulunci ya ci mutuncin musulunci, mu daga mai kafa, ba a yi shi ba. Shi yasa na sha faɗa, duk wanda ya ji zafin abin da ne, wallahi in ka bar ni na kwana ko yau ka kashe ni, wallahi over na ci overtime ma ni, domin tuntuna na faɗa abubuwan da ya kamata an kashe ni. In ka kama ni ka ƙara makara, domin tuntuna ya kamata ina kulle, tunda ba ku san gaskiya, ba ku san a gaya muku ita. Har wasu su zo suna kafurta mutane akan sun ce ba ticket ɗin wa'annan mutanen da muka zaɓa ƙarƙashin Muslim Muslim ticket, ba za mu ƙara tallata su ba, kuma ba za mu sake zaɓen su ba. Mun yi musu zaɓen na farko, mun yi na ƙarshe. Saboda haka wannan ya rage nasu. In mutum ya ji haushi, duk abun da zai ya je ya yi. Akwai wani mutumi da nake so da rufe magana da shi, wanda yake magana akan Adam, Malam Adam da Koro, wani shi ma ɗan group ɗin su Sani, Malam Sani Yahaya Jingir ɗin. Kai a matsayinka na malami ka zo ka faɗi maganar da duk wanda ya saurari maganar ka ya tabbatar wallahi abin da ka faɗa ɗin nan ka zalunci Malam Adamu da Koro. Abin da bai baka ce yayi, kuma tsakanin in ya yafe maka kansa, amma in bai yafe maka ba, tsakaninka da shi Allah ya isa. Domin ka ce ya kira mutane wai lokacin zanga-zanga. Ni nan ina cikin waɗanda, ka je ka duba page namu, ni ina cikin waɗanda suka dinga kiran zanga-zanga a wannan lokacin. Ina ciki, kuma har yanzu ina nan kan bakana. Ko gobe za a yi zanga-zanga muna goyon baya, in dai ta lumana ce, ba faɗa za a yi ba. Muna nan akan bakanmu. Amma Malam Adamu da Koro yana cikin mutanen da suka dinga hawan bari suna cewa ba ta da amfani zanga-zanga, kar a yi a lokacin. Amma abin mamaki, saboda tsabacin amana, saboda kurin kuna so ku ci gaba da tallan Tinubu, kai ka fito kana cewa Malam Adam da Koro wai ya tallata zanga-zanga. Wallahi Allah baka kyauta ba, baka yi mai adalci.
Kuma wallahi tsufan ka bai maka amfani ba. A ce tsoho ɗan mai shekaru irin naka ya fito mai mutum sharri, ka ce Malam Adam Dakoro ya tallata zanga-zanga, wallahi ba kai masa adalci ba. Kuma wallahi sai kun yi shari'a da shi a gaban Allah, domin ba ka san gaskiya. Mu muka tallata zanga-zanga, kuma mun san Malam Adam Dakoro yana cikin waɗanda suka yaƙi maganar zanga-zanga cewa kada a yadda aikar wanda ya fito. Amma yau ka fito ka zo ka ce masa wai yana zanga-zanga, wai ya ce a fito a yi zanga-zanga bayan an saboda kurin ya gaya wa Jingir gaskiya, saboda ba kusanta. Domin mun faɗa muku, idan mu mun yi ridda, ku kuma da ku da Ibnu Ubay Ibnu Salul motar jirgi ɗaya ɗaya boko. Wallahi ku tun daga duniya ma Allah subhanahu wataala ya faɗi gurbin irin ku. Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Allah ya ce masu munafunci irin wannan suna ƙasan ƙasan wutar jahannama. Wallahi irin wannan munafuncin wanda za a haɗa kai da kai a ci mutuncin addini, ai wa addinin musulunci zagon ƙasa, kana gani a kawo barna cikin addini da sunan siyasa. Na rantse da Allah, irin wannan, Allah ce irin wannan munafuncin mai yin ta, mai yin sa yana ƙasan wutar jahannama, kuma ba zai taɓa samun mataimaki ba, ba wanda zai taimake shi in Allah ya sa shi a wannan. Wallahi shi sa tun kan lokaci ya kure muku, wallahi ku tuba. Idan za ku yi siyasar ku ta APC, kurin ku tafi ku yi harkar APC ku, ba maganan wani musulun musulun. Kurin kuna Tinubu, kuna yin kayan ku can. Wanda zai yi ya bi ku, wanda ba zai yi ba ya je zaɓi wanda yake so. Amma a ƙara lulluɓo kurar fatar akuya ƙarya ne. Wallahi kar ku yadda. 'Yan Najeriya, an yi na farko, an yi na ƙarshe. Duk wanda ya ƙara dawowa, inda su Tinubu ne za a tallata a musulun musulun, wallahi Allah, ko ka yadda ko kar ka yadda, ƙarya ce, ba gaskiya ne ake so a yi ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Ɗan kuma kun yadda an zo an ƙara muku ƙarya, wataƙila an yi amfani da kuɗi an ba ku 5,000 5,000, ba yanzu kowa ya ci ubansa ba. To in wannan mutumin ya koma, wallahi za ku ci ubanku da uwarku da kakan duka. Wallahi mutum sai ya gwammace da ya sani duk gwammace kiɗa da karatu ne ba haushe. Da wannan muke roƙon Allah ya ba mu gaskiya, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon kauce mata. Idan kuna nan, fa in uttum wa in uttum udna. In har kuna nan akan bakan ku, mu muna nan kan bakan mu. In ba ku janye ba, kun ci gaba da cewa mun yi ridda, mu kuma za mu ci gaba da fitowa muna faɗan dalilan da ku ne asalin waɗanda ma ba ku kuka bar musulunci saboda tallata munafunci da zagon ƙasa da ake wa addini. Wa salamu alaikum.